إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwanmu masu daraja na wannan yanki mai albarka, muna gabatar mana da sallama: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, yau muna 19 ga watan Shawwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1446, wanda kuma ya dace da 17 ga watan huɗu, miladiya 2025. Mun haɗu ƙarƙashin wannan mu'assasa mai albarka ta Sheikh Islam Ahmad dan Abdul Halim dan Abdulsalam dan Taymiyyah Al-Harrani Ad-Dimashqi domin gabatar da wannan muhadara akan wannan maudu'i mai albarka, shine wato ainihin gudunmuwar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama game da tarbiyya. Wannan maudu'i ne mai muhimmanci kamar yadda ɗan uwa Ustaz Bashir mai gabatarwa ya gabatar, domin ana magana ne game da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kuma ake magana game da wani irin gudunmuwa ne sunnar Manzon Allah ta bayar kuma za ta iya bayarwa dangane da abin da ya shafi tarbiyya, tarbiyyar da a yau kowa ya san halin da take ciki. Tarbiyya ba ta da lafiya, tarbiyya tana cikin wani yanayi na dab da mutuwa idan har ba a kawo mata ɗauki ba da magunguna wa'inda suka dace. Wa'innan unguwanni namu, wanda ke rayuwa a cikinsu baya buƙatan wai a yi masa wani tsokaci ko kuma maraja'a game da abin da ya shafi lalacewar tarbiyya. Unguwanni ne ba nan kaɗai ba, duk yankunan namu cike suke da yara ɓarayi matasa, cike take da matasa masu harkan sara da suka, cike take da matasa masu harkan shaye-shaye da shan abubuwa da zai gusar da tunaninsu. Kar kai maganar matasa da suke marasa tarbiyya, masu rena iyaye, masu rena yayyinsu, masu rena magabata cikin unguwa. Kar kai magana game da yadda da yawa daga cikin matasa suke rayuwa da jahilci. Wallahi ba a karatu. Za ka ga al'ummar kamar ana karatu ne, amma wallahi ba a yi. Domin waɗanda suke zaune da jahilci sun ninninka waɗanda suke masu ilimi. Sai idan ka samu taro na mutum 1000 kamar ranar Juma'a, ka ce babu wanda zai fita wannan masallaci na ranar Juma'a sai ya karanta maka Suratul A'rafi. A miƙa wa kowa Alƙur'ani, a ce lalle duk wanda bai karanta Suratul A'rafi ba, ba zai fita ba. To daga nan za ka fahimci cewa ana karatu a yi sauka ko ba a yi. Wallahi da yawa ba za su fita ba. Wannan ka ɗauke shi ma da girma, akwai ƙananan abubuwa da za ka iya samu cewa matasanmu mun jahilce shi. To kuma wa jahiltan shi kana matashi shi ke sa ka jahilce shi bayan ka tsufa. Domin sun ce idan ka ga tsohon banza, to dama matashin banza ne. Idan kuma ka ga tsohon kirki, to dama tun yana matashi matashin kirki ne. Wa'innan abubuwa suna nan a cikin al'umman nan. Ran ɗan adam ba a bakin komai yake ba. Jinin ɗan adam ba a bakin komai yake ba. Mutuncin ɗan adam ba a bakin komai yake ba. To sai aka yi tunanin cewa kusan an taɓa yin wani yanayi mai kama da yanayin da muke ciki. An taɓa yin wani yanayi mai kama da wannan. Shine a tarihi An yi wani zamani ana kiran shi wai asrul jahiliya, wanda su malamai na adabi suna cewa zamanin jahiliya ya kusan ya fara tun shekara 150 kafin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ya ƙare da aiko Annabi Muhammad. To, menene zamanin jahiliya kuma menene ya faru a ciki? Sai na ce wasu abubuwa masu kama da abubuwa da ke faruwa a yau ne suka faru a wancan lokacin. Daga ciki za ka samu a wancan lokacin akwai jahilci, ba magana ilimi, shi yasa ma aka kira shi da suna asulul jahiliya, zamanin jahiliya. Kai da jin jahiliya kaga ba karatu, ba karatu. Kuma karatun da ake magana ba wai na boko ba, a'a, ba karatun addini. A wancan lokacin ba karatun addini. Kamar yadda a yau da yawan mu muka zaɓi zama da jahilci, ba za mu yi karatun addini ba. Kamar yadda nake faɗi sati 2 da suka wuce a masallacin Juma'a, na kawo cewa har yanzu ya zamo kamar matasa maza da sun balaga, karatun Islamiyya sai ya zama wani optional ne, wanda ya ga dama ya yi, in ka ga dama kar ka yi. Nake ba da labarin taron saukan Alkur'ani da muka halarta, babu namiji ko ɗaya. Da wani taron da muka je, namiji guda ɗaya, duka sauran mata ne. Kenan kamar mun bar karatun addini hannun wa? Hannun mata. To irin wannan an yi wani zamani a can baya kafin zuwa manzon Allah, cike yake da jahilci da rashin karatu. Kashe-kashe na ba gaira babu dalili malam, yaƙe-yaƙe, sai a shekara 40 wallahi tallahi ana faɗa akan ludayin miya. Yaƙe-yaƙe, kashe-kashe abu ne wanda ya faru a tarihi tsakanin ƙabilu, ana ta zubar da jinin juna, ana ta kashe juna. Kuma wani lokaci ma yaƙe-yaƙen tsakanin dangi, wanda wannan ana samun shi. A kawo mun ga gidan da aka riƙe wani yaro ya kashe ɗan ɗakin da aka riƙe shi, matan da ta riƙe shi ɗanta kuma ya kashe a harkan daba. Wannan yana sulhu, wannan yana ba sulhu. Ɗaki ɗaya suka taso ƙarƙashin kulawar mace guda ɗaya, amma a wannan harkar na rigingimu ɗaya ya kashe ɗaya. Ta gama rainansa, shi kuma ya kashe mata ɗa. Kun ga wannan yayi kama da abin da ke faruwa a lokacin jahiliya, kisa na ba gaira babu dalili. Bayan wannan ka ɗauki maganan sace-sace, ƙwace, wani abu ne wanda yake duk su manzan Allah sun ga ana yin sa lokacin da ya bayyana, lokacin jahiliya. Za a faɗo gari kawai a kashe na kashewa, a raba ku da dukiyoyinku da 'ya'yanku da matanku a tafi. Wannan duk wani abu ne wanda yake ya faru a lokacin jahiliya. Kashe-kashe, sace-sace. In za ku tuna kissar Zaid ibn Harisa, a irin wannan yanayin ne aka zo ƙauyensu aka yi kace-kace da garin, aka raba tsakanin mamansa da shi kanshi, har ƙarshe ya zama bawa, har ƙarshe na Khadija ta saye shi, ta ba Annabi ya ‘yanta sa. Kenan irin wannan a faɗo wa mutane a gari, a karkashe na kashewa, a lahanta na lahantawa, a sace musu dukiyoyi, abin da ya faru a lokacin jahiliya. Shirka da Allah subhanahu wata'ala, bautan wani Allah kaman kaburbura, bautan gumaka, duk wannan wani abu ne da ya faru lokacin jahiliya. Annabi ya zo ya samu a cikin Ka'aba kawai akwai gumaka 360, gunki 360. Akwai manya-manyan gumaka irin su Lata, irin su Uzza, irin su Manata, irin su Hubal, irin su Wasila, irin su Bahira, irin su Sa'iba, irin su Ham. Shirka. A yau za ka ga shirkan nan ta dawo. Mutum zai tuntube ya kira wani ba Allah ba. Muna ganin masu cewa shehunansu ma sun fi Allah.
Muna ganin wanda a gidansu za a ga sun rubuta sunan malaminsu a ƙofar gida wai ya ba gidan kariya. Muna ganin wanda suna shiga halin bala'i suna kiran ya Hussein, ya wani. Shirka da Allah. Kar kai maganar mata masu zuwa wurin bokaye, kar kai maganar 'yan dambe da 'yan kokuwa wanda su tsundum suke ma cikin wa? Cikin shirka da Allah. Ba ka zama ɗan dambe sai ka zama mushriki. Makabartunmu lokaci bayan lokaci haka ake ganin birne-birne, abubuwa na tsafe-tsafe. Kaga shirka da Allah ta dawo cikin al'ummar nan gadan-gadan. Shek, abin da ya shafi kashe yara, kashe yara wannan wani abu ne da ya faru a lokacin jahiliya. Mutum ya haifi ɗa kuma ya kashe. Na san ku kun sani, sama da shekaru 30, 40 baya akan tsinci yara a cikin bola, haka ne? A tsinci yara cikin kwata, ba haihuwansa aka yi ba, waye jefar da su? Iyayensu. Da damuna an haifi yaro an aje shi a cikin kwata, kuma za a iya yin ruwan sama, ruwan nan ya ja shi zuwa Riba Kaduna, daga nan ya hallaka. Ka ga dai maganan kashe yara a cikin al'ummar nan akwai. Zubar da ciki, aure nawa ne ya mutu akan sai kin zubar da cikin nan, ni ina son kayana. Ni na san mutumin da ɗansa ba lafiya, ya biyo yaron har asibiti, ya ɗauki fetur ya ba yaron wai ya sha. Nurses suka kama ihu, zai yi kisa, zai yi kisa, aka zo aka shigo aka ƙwace. Me yasa ka bashi fetur? Ɗanka na cikin ka. Yace wai ya ce cikin shi na kullewa, wai fetur wai yana sake hanji, wai in ya sha fetirin wai hanjin shi zai sake. Wallahi kashe shi ke so yayi, saboda dama bai so aka kai shi asibiti ba. Nawa ne suke kashe 'ya'yansu da manufofi daban-daban? Wani ma dan ya kuɗi zai sacrificing ɗansa. Wa'innan abubuwa su ne fa suka faru a lokacin jahiliya, kuma a cikin al'ummanmu ya zama wani abu ruwan dare, kowa ya san akwai shi. Wulaƙanta ƴa mace, wulaƙanta ƴa mace, kaga ƴa mace ba ta da daraja, ƴa mace ba ta da ƙima. Duk wanda yake leƙawa kotu da wuraren misali fada na sarakuna masu unguwa, zai ga yanda wasu maza suke cin zarafin mata. Mutum zai tsallake ya bar matansa wallahi shekara 7, wani shekara 10, ba ci ba sha. Daga cikin tambayan da aka yi min wacce ta taɓa ni tsakankanin nan, wata mata da take tambayan mijin ya gudu ya bata da yara shekara 7, ita ba ci ba sha ba komai, ya gudu. Ita wallahi tambayanta ma zakkan fidda kai za ta yi ma yaran, tunda ita take ciyar da yaran, yanzu shi ya gudu. Kaji baiwar Allah, tambaya take game da zakkan fidda kai za ta yi ma yaran, ko kuma tunda shi ne asali yawa da bai ci da su baya yi ya gudu, to ta bar mai aikinsa. Cin zarafin mata a nan Badarawa ba wani wuri ba, akwai ran da mun dawo wannan wuri shekara 15 yanzu, mun dawo da daddare za mu zo gida, muka ga wani yana dukan matansa, yana janta akan titi kusa da makarantar nan iya Misau. Sai da muka tsaya ni da wani ƙanina, da ƙyar muka ƙwace matan nan a hannu, wai mata na ne ku batta. Muka ce ko matanka ne sai Allah ya ce ka kashe ta, kana janta akan kwalta, kana duka da katako. Wulaƙanta mata, rashin ɗaukan su da daraja, a bar su da yunwa. Ku duba yadda matanmu ke yawo hammata a waje wai suna ɗibo ruwa, ko kishin su ba ma yi. Duka damatsansu a waje, kwararo kwararo, titi titi. Haka ne ko ba haka ba ne? Ina mazan? Ana dandali. Bokiti 10 ya ishi gidanka. In ka je da bokiti hannu biyu, sawu biyar, ka wadata gidan. Amma a'a, matanmu da mutuncinsu za mu ba su suna yawo akan titi kwararo kwararo. Abin takaici, har ƙarfe 1 dare, 2 dare, in aka kawo wuta za su fito su bi layi. Aba jama'a, wannan abin ya faru a lokacin jahiliya. Wulaƙanta ya mace, rashin ɗaukanta da daraja. Akwai mutumin da kullum sai an yanke masa wuta, an bar matansa cikin duhu dan bai san darajarsu ba. Duk wata sai an yanke wuta, duk wata. Akwai wanda duk in shekara ta ƙare sai ya canza gida, ba zai biya kuɗin haya ba. Duk saboda rashin sanin darajar ƴa mace da muke aure da su. Wannan abubuwa ne nake mana maraja'a cewa sun faru a lokacin jahiliya.
To ni ba ma su nake so ne magana akai ba. Shimfiɗan da nake yi shine, suna cikin faruwa wa'innan ƙazantar, kwatsam sai ga bayyanan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai Allah ya ɗora wa Annabi Muhammadu wani babban nauyi, shine duk wannan ƙazantan baki ɗaya Allah yana so Annabi ya kawo ƙarshenta. Wannan ƙaramin aiki ne? Annabi, ka tabbatar shirkan nan an daina ta, ka tabbatar kashe yara mata an daina, ka tabbatar sace-sacen nan, kwace-kwacen nan, kashe-kashen nan, daba, kidnapping, ka tabbatar da an daina su, zinace-zinace, luwaɗi, duk wannan ƙazantan Allah ya ce wa Annabi, ina so ka tabbatar an daina. Wannan shine abin da Allah ya gaya mana aikin da ya ɗora wa Annabi a suratul Jumu'a. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, ba haka ba? Allah shine ya aika wa wasu gidadawa, kaji sunan su ummiyin, gidadawa, sai ya aika musu wani manzo daga cikin su, yatlu alaihim ayati, yana karanta musu alqur'ani, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba, yana karantar da su alqur'ani, wal hikmata, da sunna. Al-Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce ba malami ɗaya ba, ba malami biyu ba, ba uku, ya ce wallahi suna ce mana hikima shine sunna. Sai ya ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ko da yake kafin ya zo shi annabin, su suna cikin bata mabayyaniya. Kafin Annabi ya zo suna cikin bata. Kaga Allah ya tabbatar suna cikin bata, amma sai ya ce min qablu, kafin ya zo. Kenan yanzu mafhumul mukhalafa na ayan, bayan ya zo fa, sai ya zamto bayan ya zo ya shiryar da su, sun daina shirka da Allah. Bayan ya zo sun daina kisan kai. Bayan ya zo sun daina shaye-shaye, sun daina daba. Ba za ka yi mamaki ba, Sayyidina Umar ɗan daba ne, uban daba sosai. Amma yau da suwa muke koyi? Da Sayyidina Umar. Sayyidina Hamza da aka kashe shi ya samu shahada a yaƙin Uhud, uban daba ne sosai, ba na wasa ba wallahi. Amma sai gashi da su Sayyidina Hamza muke koyi. Fatan mu ma Allah ya hada mu da su a aljanna. Matsayin su ma ba za mu iya wa samu ba a yau, ba za mu iya ba. Hatim, Adi ibn Hatim at-Ta'i, dan farauta ne mai yin wata da watanni a dawa, amma yau su ne 'yan majalisar Annabi Muhammadu, su kake karanta hadisansu. Aus da Khazraj a garin Madina, Annabi ya yi hijira ya same su, mutane da ba sa zama ƙarƙashin inuwa ɗaya, ba sa ga maciji. Yaƙe-yaƙe ne tsakaninsu na kashe-kashe, amma sai gashi manzon Allah ya canza su, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa ya zo yana koyar da su Alƙur'ani da sunna, yana tsarkake su kenan daga miyagun ɗabi'u. Sai ce da suna cikin ɓata. Manzon Allah ya zo ya haɗa kansu. Ku duba al-mu'akhatu da Annabi yayi a garin Madina. Wallahi malam, a farkon musulunci har gado suke, ba dangin uwa ba na uba, saboda tsabagen ƴan uwantaka. Duba yadda Allah ya siffanta su, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita ƴan uwansu da alheri ko da suna da matsananciyar buƙata. Suna son abu za su ba ƴan uwansu, wallahi malam, suna so za su ba ƴan uwansu, ba dan ba sa so ba. Walau kana bihim, ko da suna da matsananciyar buƙata. Ɗauki abin da ya faru tsakanin Sa'ad ibn Rabi' da Abdurrahman ibn Auf, da Annabi ya haɗa su yan uwantaka. Sa'ad ibn Rabi' yake cewa Abdurrahman ibn Auf, ina da mata biyu, zan saki ɗaya na aura maka aure da ɗayar saboda yan uwantaka, domin ɗan uwansa ne da ya hijira daga Makka ya zo Madina. Yace zan raba jari na biyu in baka rabi, zan raba gidana biyu in baka rabi.
Uwantaka shi yasa Allah ce wa allafa baina qulubihim. Allah ya hada tsakanin zukatansu, ya ce law anfaqata ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Idan zaka kashe kuɗin duniya duka dan ka hada tsakanin zukatan sahabbai a wancan lokacin da suke fada, Allah ya ce wallahi ba za ka iya ba. Amma yanzu gashi Allah ya hada zukatansu albarkan karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wanda suke gadon iyayensu, babanka zai faɗi ya rasu, sai ka gaje mamarka kuma ka ci gaba da saduwa da ita. Ƴaƴansu ƙannai da yayi gadon sa ake yanda ake gadon mashin da moto, ga kuma auren dole, mace ba ta da sadaki. Duka Annabi ya kawo ƙarshen wannan. Sai ga wai wa'innan mutanen da nake muku bayanin nan sun zama su ne khairul quruni, the best generation in the world, mafi alkhairin al'umma da aka taɓa yi a tarihi, ba a taɓa samun irinsu ba. ‘Yan fashi fa, ‘yan daba, mushrikai fa, masu ɗawafi a Ka'aba tsirara, amma yau su ne ba wanda ya kai su tauhidi, yau su ne ba wanda ya kai su ilimin addini, yau su ne ba wanda ya kai su kunya da sanin ya kamata da kyauta da karamci da mutunci da sanin darajan jini. To me ya kawo wannan, jama'a? Sai mu ce karantarwar sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan annabin da ya iya canza wa'incan mutanen, shin ya dace a san wani hanya ya bi ya sami irin wannan nasara ko bai dace ba? To shine maudu'in karatunmu, wannan muƙaddima ne. Shine aka sa za a yi magana game da muhimmancin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wurin ingantuwan tarbiyya. To muka ce sunna a nan, dama ba a kiran hadisi ai sunna sai in ya tabbata ya inganta. To sai ya zama shiriyar manzon Allah muke magana ɗaukacinta. Shiriyar manzon Allah kuma za ka iya samunta a cikin Alƙur'ani, za ka iya samunta a cikin hadisi. So in muna maganar shiriyar manzon Allah, kar a ɗauka za mu ta karanta hadisi zalla, ko ba haka ba? Ta iya yiwa mu kawo aya ta Alƙur'ani, ita ma shiriyar waye? Shiriyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan shine abin da ke nuni zuwa ga muhimmancin maudu'in da kuma hikiman da yasa aka zaɓe shi, saboda akwai kamanceceniya tsakanin abin da ke faruwa lokacin jahiliya da abin da ke faruwa a yau. To muna buƙatan irin maganin da ya magance waccan matsalan, to lalle akwai buƙatan wannan maganin ya kamata mu sha a yau don mu magance matsalar mu. Dan in ka so ma za ka iya cewa matsalar mu ta yau bata ma kai waccan ɗin ba, ko ba haka ba? To amma tunda har maganin ya iya magance babban matsala, to zai iya magance ƙaramar wa matsala. To gaba na farko na karatun shine matsayin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na ɗaya, kamar yadda muka sani, sunnar Manzon Allah ana samo ta daga ingantattun hadisansa, ko? To kuma wa'innan hadisai wahayi ne. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Kenan manzon Allah baya faɗin son zuciya, duk abin da yake faɗi wahayi ne Allah ya masa. To a riƙe wannan, hadisan Annabi ingantattu su ma wahayi ne, kamar yadda Qur'ani yake mai wahayi. Na biyu, saukar da sunna aka yi daga sama. Yanda aka saukar da Alqur'ani, haka Allah ya soko wa manzon Allah alaihi salatu wasalam wa'innan hadisan, domin wahayinsu daga ina ya zo? Daga sama. Wannan shine tafsirin faɗin Allah subhanahu wata'ala, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da azzikir. Azzikir menene azzikir, jama'a? Shine sunnar Manzon Allah. Wannan al-Imam Shafi'i ya faɗi haka, ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da sunna, litubayyana lin-nasi, dan kai wa mutane bayanin ma alqur'anin da nuzila ilaihim aka saukar musu. Kenan kaga sunnan saukakka ce, Qur'anin ma menene? Saukakke ne. Na uku, wannan sunna din wahayi ce, kamar yanda Allah ya faɗa cewa qul innama unzirukum bil wahayi, kace ina muku wa'azi ne da me? Da wahayi.
Ashe duka wa'azin da annabi ya wa sahabbai suka zama mutanen kirki, da me ya musu wahayi aka ramaka Allah? Na'am, da wahayi. Da wahayi ne annabi ya musu wa'azi. Qul inna ma unzirukum bil wahyi. Shi yasa Allah ya ji kan Al-Hafizul Hakami, sai yake labelin sunnar annabi a matsayin wahayi na biyu, ko ba haka ya faɗa ba? Fa sunnatun nabi, ya ce, wahayun thani alaihi ma qad utlikal wahayani. Sunnar annabi ita ce wahayi na biyu. Kenan akwai wahayi na farko Alqur'ani, wahayi na biyu fa sunna. Ya tabbata annabi da kansa yake cewa ala, ku saurara, inni utitul qur'an, sai ya ce wa mithluhu ma'ahu. An bani alqur'ani, kaga da irinsa taga da shi. Jama'a, menene irin alqur'ani? Shine sunna. Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama gab da ya rasu, al'umma suna tsoro kar su hallaka bayansa, sai ya ce kar ku damu, zan bar muku abubuwa biyu da in kuka yi riko da su ba za ku hallaka ba har abada. Jama'a, muna tare? Sai ya ce laqad taraktu fikum, muna ji, ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada. Sai ya ce kitaballahi wa sunnati. Na bar muku abubuwa biyu, in kuka riƙe su ba za ku bata ba har abada. Ka ji kalmar har abada. Sai ya ce ku bi Qur'ani, ku bi sunna. Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna mana a hadisin Irbadu dan Sariya, ƙarshe ƙarshen duniya za a samu gwaruwan kai, za a samu saɓani. Wa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Wanda ya tsawon rai daga cikin ku zai ga saɓani mai yawa, inji annabi. Sai ya ce alaikum bi sunnati, na hore ku da ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnata, inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam Shatibi a cikin Al-I'tisam yake cewa innal bayanan nabawiyya lil Qur'ani, bayani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi wa Alqur'ani, sai ya ce huwa bayanun ilahi, bayanin Allah ne. Kenan duk bayanin da annabi zai ma Alqur'ani, tamkar wa yake magana? Tamkar Allah ne. Shi yasa a suratul Nisa'i ma sai Allah ya ce man yuti'ir rasula, muje muje, faqad ata Allah. Wanda ya yi da'a ga annabi, Allah ya yi mawa. Ashe kaga da'a ga manzon Allah tamkar da'a ne gawa. Sai ya ce li anna rasula la yantiqu illa bi wahayin, dan manzon Allah da wahayi yake magana. Shine Alfazazi yake gaya maka cikin Ishiriniya ai, yake cewa nabiyun ne bi ghairil wahayi la yatasarraf. Shi manzon Allah annabi ne wanda in ba wahayi bai da katabus. Kenan in har kaga manzon Allah ya zabura ya faɗi wani abu ko yayi wata magana, to wahayi ne Allah ya masa. Saboda haka riko da sunna na daga cikin abin da zai kawo mana shiriya da mafita a lokacin da za a samu yawaituwan saɓani. Abu Umar ibn Abdul Barr Annamari, Allah ta'ala ya ji kansa, mu koma Jami'u Bayani Ilmi wa Fadlihi, juz'i na 2, shafi 926. Ibn Abdul Barr, Allah ya ji kansa, yake cewa kullu man tamassaka bis sunna fa huwa ala al huda. Duk wanda ya riko da sunnar Annabi Muhammad, to shi ke kan shiriya. Wa man tarakaha dalla. Duk wanda ya bar sunna, to ya bace. Shi yasa wallahi malam, ka lura ka gani, duk wanda ya watsi da sunnar manzon Allah, zaka samu cewa ɗabi'unsa ba kyau. Ya kake ganin irin ƴan tatsinan nan? Zaka ga ɗabi'unsu sai a hankali, saboda wannan kyakkyawan ɗabi'a da annabi ya koyar, su gaba ɗaya sun rasa. Wanda za mu zo mu ji irin tarbiyyar manzon Allah ta fanni daban-daban, su gaba ɗaya sun rasa wannan. Shi yasa ba abun mamaki ba ne su cuce ka, ba abun mamaki ba ne su ci amana, ba abun mamaki ba ne su yi ƙarya dukka, ba abun mamaki ba ne su yi sallah da ƙazanta, saboda rashin riƙo da wa? Da sunnar manzon Allah. Duk wani mummunan ɗabi'a ya ƙare a wurinsu. Saboda kusan zagi wannan, in kana so kaga inda Allah ya hana zagi, sai dai ka zo sunna. Sibabul muslimi wa qitaluhu. Amma kakkai zagi, kakkai zagi, ba za a gan shi ba Qur'ani. To shi yasa duk wani kyakkyawan ɗabi'a Yana cikin Alƙur'ani da sunna ne. To wanda ya riko da su zai shirya, wanda ya watsi da sunna, malam ya ce dalla, ya riga ya ne. A gurguje saboda maudu'in na da dan faɗi, mu je gaba na biyu na karatun, shine dauru as-sunna fi tarbiyatil fardi. Wani irin rawa ne sunnar Manzon Allah take takawa wurin tarbiyyar mutum a matsayin shi na mutum? An fahimce ni jama'a? Yanzu ban zo kan maganar iyaye da malamai ba da gudunmuwan da sunna za ta ba su wurin tarbiyyar yaran su. A'a, kai yanzu a matsayinka na individual, wani gudunmuwa sunna za ta bayar? Na ɗaya, tarsiku tauhid, kafa tauhidi da kuma imani a cikin zuciya. Ya zo a cikin Sahihu Muslim, idan mun koma ruwayan Usman dan Affan, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man mata wa huwa ya'lamu an la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda ya rasu yana da ilimi na la ilaha illallah zai shiga aljanna. Ka duba, man mata wa huwa ya'lamu an la ilaha illallah dakhala aljanna. Tun a nan za a ga manzon Allah yana so ya kafa kowa akan kalmar tauhidi, kuma a riƙe wannan kalmar tauhidi har zuwa wa mutuwa, saboda fatan da ake shine ka mutu a kanta, ba ka fara tauhidi ka watsar ba. Akan wannan ne annabi ya gina tauhidi, ya gina tarbiyyarsa. Shi yasa abu na farko da ya fara yi wa sahabbai da yake so ya gyara su shek, sai ya fara tabbatar da su akan tauhidi kaɗai ta Allah. Ina so ku yi maraja'an surori 'yan Makka da suka sauka kusan shekara 13 ana saukar da su, duk za a ga topic ɗinsu, maudu'insu tauhidi, tauhidi, tauhidi. Saboda duk wata tarbiyya da za a yi ba za a inganta tauhidi ba a farko, tabbaci hakika akwai matsala. Domin tauhidin ne ke gadar da imani. To mai imani shine zaka ce mai yayi yayi, ko ya bari ya bari, amma mara imani bai ganewa. Shi yasa tauhidi shine asas, kuma a ƙarƙashin sa ne za a karɓi duk wani aikin bawa. In ba haka ba ya zama aikin banza. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. To shi yasa at-tauhidu awwalan, me ake fara kafa wa yaro a cikin zuciyarsa? Tauhidi kaɗai ta Allah. Za mu yi ƙarin bayani akan wannan. Abu na biyu, annabi alaihi salatu wassalam a cikin sunnansa ya yi ƙoƙari ya kafa ɗabi'u kyawawa a cikin zukatan sahabbai, kuma ya nuna musu su riƙe kyawawan ɗabi'a. Da kansa yake cewa akmalul mu'minina imanan, sai ya ce ahsanuhum khuluqan. A cikin musulmai wanda ya fi cikan imani, wanda ya fi kyakkyawan ɗabi'a. Kaga yanzu annabi na ziga mu ne mu zama masu gaskiya, masu amana, masu haƙuri, masu kyawawan ɗabi'u. Wannan yasa kaga sahabbansa sun rungumi haka. Ka duba irin azabtarwa da aka yi wa Bilal, amma yana faɗin ahadun ahadun, samadun samadun. Duba irin azabtarwa da aka yi wa Sumayya tun a Makka, maman Ammar da kuma Yasir mijinta. Amma duba yadda suka daure, ta samu shahada, mijin nata ya samu shahada, tabbatuwa kan imani. Duk yanda za a kada a raya, kana nan a Ahlus sunnan ka kyam, kana kan tauhidi kyam, sai kuma kyakkyawan ɗabi'a. Kyakkyawan ɗabi'a ta kowane fuska. Duba Ka'ab dan Malik da bai je yaƙin Tabuka ba, annabi ya ce me yasa baka je yaƙin Tabuka ba? Ya ce ba uzuri, gaskiyar kenan. Annabi ya ce to za a jarrabe ka kuwa tunda ka faɗi gaskiya. Kwana 50 aka hana magana da shi duka garin. Haka ne ko ba haka ba? Jarabawa akan faɗin wa gaskiya. Duba kamun kai a cikin matan sahabbai. Wai fa malamai suke cewa na fiqhu, har annabi ya rasu ba a taɓa kama wani sahabi yayi zina ba, sai dai shi ya kawo kansa. Amma dan Allah mu a wannan zamanin in aka so a kama, za a kama ko ba za a kama ba? Wani irin generation ne mai tsafta, ya gyara ɗabi'unsu, ya gyara halayensu. Kuma ka je kai ta karatunka a hadisai, za ka ga mazinata da aka kama kuma suka kawo kansu ne ma, ba aka kama su ba da laifin zina a zamanin manzon Allah, su wurin 114,000 sahabbai, amma wanda suka zo da cases na zina ba su wuce mutum biyar ba. Har ya mutu, cases na sata ba su wuce mutum biyar ba har ya mutu. Dan Allah malam, wannan generation akwai irin shi? Yanzu mu barayi a kwaru sun kai biyar?
Eh, tsakani da Allah sun kai biyar ko 5,000? To, masu zina ba a kwaru sun kai biyar? Masu luwaɗi da 'yan maɗigo har ƙungiyoyi suke da shi. Amma manzon Allah sai ya gina sahabban nan kan kyakkyawan wa ɗabi'u. Duba irin su Abu Talha al-Ansari. Lokacin da Allah ya saukar da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma, ya zo ya samu annabi ya ce Allah ya saukar da aya, ba za mu samu aljanna ba sai mun ciyar daga abin da muke so. Yace mafi soyuwan dukiyata a duniya bai ruha, bishiya ce mai gona ce mai bishiyoyin da bene sama da 600. Yace na ba da ita sadaka dan Allah, ka sanya ta inda kaga dama ya manzon Allah, inda kaga dama. Duba soyayya, ƙaunar juna, duba ƴan uwantaka da na baku misali ɗazu na Sa'ad ibn Rabi da Abdurrahman ibn Auf. Duba ƴan uwantaka, ƙaunar juna, taimakon juna. Ka tuna hadisin Mujtabin Namar, hadisin Mujtabin Nimar, wasu mutane da suka zo tsirara tsirara, fata suka fasa suka burma kansu, shine kayan su, fata suka fasa ta suka burma kawukansu. Annabi ya gansu tsirara tsirara ya ce wa sahabbai, ku taimaki yan uwanku, ku yi taimako, ku yi taimako, ku yi taimako. Kafin ka ce kwabo, wannan ya zo da cikin tafin hannu, wannan cikin tafin hannu biyu. Kafin ka ce kwabo an tara tsibi a gaban Annabi Muhammad. Taimakon juna, ba su yadda shek su ƙoshi ɗan uwansu na fama da yunwa. Duka wannan tarbiyya ne musu akan kyakkyawan ɗabi'a, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ibnu Qayyim al-Jawziyya, Muhammad dan Abubakar dan Qayyim, a cikin Madarijus Salikin, mu koma juz'i na 2 shafi 294, yake cewa addinu kulluhu khuluq. Kaga addinin nan kusan duka ɗabi'u ne kawai, shine addinin ma. Ba abin da ke shigar da mutane aljanna irin kyakkyawan ɗabi'a, gaskiya, haƙuri, amana, irin wa'annan abubuwa. Sai yake cewa faman zada alayka fil khuluq faqad zada alayka fid din. Duk wanda ya ƙare ka da kyakkyawan ɗabi'a, ya ƙara maka addini. Idan da baka da haƙuri ya koya maka haƙuri, baka da gaskiya ya koya maka gaskiya, to yana ƙara gejin addinin ka ne. Domin meye addinin? Kyakkyawan wa kawai ɗabi'u. Allah ya ji kan al-Imam an-Nawawi, yake cewa idan mun duba tsarin tarbiyyar manzon Allah, za mu ga akwai tanzimul hayati shakhsiyya, tsara rayuwarka a matsayinka na mutum. Ba wani ɓangare na rayuwar ɗan adam da sunnar Manzon Allah bata taɓa ba, babu shi. Duk wani ɓangare na rayuwarka sai da sunnar Manzon Allah ta taɓa. Ta taɓa aƙidarka, ta taɓa addininka, ta taɓa kasuwancinka, ba haka ba ne? Ta taɓa zamantakewan aurenka. Komai da ka sani sunnar Manzon Allah ta shiga ta yi kane kane. Wai fa sunnar Manzon Allah aka maka Allah har bayi sai da ta bika ta koya maka da wani kafa zaka shiga, da wani kafa zaka fito, wani addu'a za a karanta. Bayi lokacin tarawa da matarka sai da sunna ta biyo ka tace ga addu'an da zaka yi, sai ta koma kar ta ga tsiraicinka. Da ta miƙa ma addu'an sai ta koma. Tarawa da iyalinka sai da sunna ta kawo maka me za a karanta. Haka ne ko ba haka ba? Matan da zaka aura, mijin da zaki aura, duka muna zuwa kan wannan gaba. Dan ka gane ba wani janibi sai da sunna ta taba shi dan ta gyara maka. Ku duba idanka, kunnanka, harshenka, tunaninka, wallahi duka sai da sunna ta gyara maka su. Inna sam'a wal basara wal fu'ada, muje muje, kullu ulaika kana anhu. Ba abin da ba a saita maka ba. Wannan zai kai ka zuwa ga maganar Salman al-Farisi. Ake mai tambaya, wai annabi ya koya muku komai har shiga bayi? Yace wallahi annabi ya koya mana komai har shiga bayi. Yace kai tsuntsu fa a sama da yake tashi da fuka-fukansa, idan annabi ya san akwai wani alheri tare da shi, sai da annabi ya mana bayanin alherinsa. Shek, abin da ke rayuwa a surrounding ɗinmu ma sai da annabi ya gaya mana mai amfani da mai cutarwa. Tsaka, annabi ya ce in an ganta awa a kashe. Kwaɗo, annabi ya ce kar ku kashe. Wato me za a kashe, annabi ya mana bayani. Me ba za shi yasa Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan, ba mu aiko ka ba sai ka zama rahama ga duniya duka. Rahama ne ga duniya duka. Karanta cikin al-Adabul Mufrad na al-Imam Abu Abdullah al-Bukhari, annabi na tsaye, tsuntsuwa ta zo ta faɗi gabansa tana buga fuka-fukai.
Annabi ya kalli sahabbai ya ce, "Man farraqa baina hadhihi wa farakaiha?" Wa ya raba tsakanin wannan tsuntsuwan da 'yan tsakinta guda biyu? Tana mun korafi ne, wani sahabi na ya kwashe mata yara a cikin sheka. Sai sahabin ya ce, "Ni ne." Ya ce, "Mai da mata." Sai tsuntsuwa ta godiya ta gaba. Wannan fa tsuntsuwa kenan. Annabi alaihi salatu wassalam sai da ya amfane ta. Wani dabba ya kamata a kashe, yayi bayani. Karan ma ya ce a kashe kare, amma wanne? Al'aqur, mai cizo. Yace kuma a kashe alkalbul aswad, bakin kare, ba ruwanka da ja. Dabbobi sai da annabi ya gaya maka wanne zaka taba, wanne ne kar ka taba. To ina ga mutane? Ya gaya maka ya zaka yi da matarka, ya zaka yi da makwabtanka, ya zaka yi da almajiranka, ya zaka yi da malamanka, ya zaka yi da iyayenka, haka ne ko ba haka ba? Ya zaka yi da na gaba da kai, ya zaka yi da sauran mutanen duniya duka. Sai ya ce wa qulu lin nasi husna. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah, tana da siffofi guda biyu, al'umumiyya da ashumuliyya, universality da comprehensiveness. Kenan komai ta taba kuma ta dace da kowane anguwa da kowane gari. Yanzu baka ga ba sunnar Manzon Allah ake yi a America kuma lafiya lau ta dace, kuma sunnar ake yi a Kwatano kuma ta dace, kuma ita ake a Kwaru majalisa kuma ta dace. Sunnar dai ita ake a duk duniya kuma kowane gari suna jin daɗin ta. Yanzu da za ka ɗauki demokaradiyya ka kawo wani wuri, yanzu demokaradiyya mu ta dace da mu? To ka gani? Ba ta dace da mu ba. Ba ta dace da mu ba. Ɗazun nan a majalisun mata muke karatu, ake cewa sai a kama mutum ya saci miliyan 100, sai a ce zai yi kurkuku shekara 7. Wata mata ta ce, to ba kowa sai ya sata ba. In yi shekara 7 shikenan miliyan 100 ta zama nashi. Kaga bata dace da mu ba. Amma sunnar Annabi Muhammad ta dace da ko'ina. Za ta iya kawo gyara a ko'ina. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, mu koma sharhin sahihi wa Muslim, juz'i na 2 shafi na 5, yake cewa laysa fi shar'i shay'un illa wa fihi tahdhibun lin-nafs. Ba wani abin da zaka taba a musulunci sai kaga yana tsarkake maka zuciyarka. Wa tazkiyatul lil qalbi, yana tsaftace maka zuciya. Wa taqwimul lisuluki, yana gyara tarbiyyarka. Ina so mu je gaban karatu na gaba. Rawa da sunna ta taka wurin gyara society, shi community din. Ba yanzu ina magana individual ba ne, mu dawo society mu. Na ɗaya, zaka samu ta'azizu qiyamit ta'awun wa tarahum. Ta ƙarfafi wannan kyakkyawan ɗabi'an na taimakekeniya, ko ba gaskiya ba, da kuma tausayin juna. Zaka ga annabi ya gina society na musulmai ya rayu akan taimakon juna da kuma tausayi. Sheikh, in kaga babu tausayi tsakaninmu, Allah ko mu ne kawai muka zama haka. Idan kaga babu jin kai tsakaninmu, mu ne kawai muka zama haka, amma ba Allah ba ne ya tsara mana. Misali, a ruwayar Bukhari, annabi yana cewa al-muslimu aqul musulmi dan uwan waye? Kaga yin wantaka ko? A wata ruwan ya ce al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu, mumuni da mumuni kaman gini ne. Kaga gini sashe na taimakon sashe. A wata ruwayan ya ce mathalul mu'minina fi tawadudihim wa ta'atufihim wa tarahumihim, sai ya ce kamathalil jasadil. Kaga misalin mu wurin kaunan juna kaman gangan jiki ne guda. Haka annabi ya hada mu mu zama abu ɗaya. A yau mu wa'insu ba su san wasu, muna ma juna hassada. Annabi yana wala ta hasadu wala ta bagadu wala ta dabaru, sai ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama bayin Allah ƴan uwan juna. Ƴan uwantaka ake so tsakaninmu, amma makwabci ya cutar da wa makwabci, yaranmu su dinga saran mu, yaranmu suna mana, har yanzu sun fara fashi ma da rana tsaka. Wallahi malam, da rana tsaka. Mun haɗu da wani shekaran jiya yake ce min ya ɗauko wata mata a keke napep, Malam Abdulbasit ya ce yana tafiya, ashe yara suna bin su su uku akan mashin, yana aje ta a ƙofar gate ɗinsu a nan GRA. Yaran nan kawai sai suka duro da makamai, ba mu wayarki, ƙarfe 3 na rana, ba mu jakarki, wuri shiru, ta miƙa musu ta komai da rana tsaka. Annabi a lokacin da ya yi aikin hajjin bankwana, daga cikin huɗuba da yake karantawa sahabbai suka haddace, yana cewa inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum alaikum haram. Kun ga yadda yake tarbiyyar society sa, da jininku da mutuncinku da dukiyanku haram. Ina ka samu ka kashe ni? Ina na samu in kashe ka? Ina muka samu mu zubar da jinin junanmu?
Ina muka samu mu dinga ƙwace dukiyan juna? Yanzu ka aje mashin a sace, in ka aje gada mai ƙarfe a sace, haka ne? In ka aje tukunya a tsakar gida a sace, in ka tura yaranka makaranta a sace, kai kanka kai sakaci a sace ka. Kai kanka sai a sace ka. Wani irin rayuwa ce wannan? Dukiya ba ta da alfarma, rai bai da alfarma, mutunci bai da alfarma. Wallahi ba abin mamaki ba ne yanzu nan kaga wani na an taya ma wani zagi. Kuskure za ka yi ma wani dan uwa haka wurin kana tuƙi da mashin ko moto, ba kallon darajanka da mutuncinka, kawai zai kunduma maka ashar wanda rabanka da irin zagin nan tun baka yi hankali ba. Amma wallahi tallahi wani yaro zai maka wani irin mummunan zagi da ka manta rabon da ama irin zagin nan. Ba mu san mutuncin juna ba. Ina tuna ɗazu ɗazu a hanyar Mando zan je in sha mai. Wani ya taho kaman motar sojoji ne zai yi kwana, muka ɗan dakata muka yi birki dan ya wuce. Wani na zuwa kawai abin da yake faɗi, "Banzaye, dan soja ne kun wani tsaya mutane a hanya." Na ce, yanzu me aka ma na banzanci? Me na kiran mutane banzaye? Kuma shi ma da ya zo wallahi ya tsaya ɗin. Wallahi tallahi shi ma ya zama banzan. Dole sai da ya haƙuri wannan ɗin fa ya wuce. Amma wallahi malam yana zuwa abin da ya faɗa kenan, "Banzaye, kun wani tsaya kawai saboda shi soja ne." Ba wuya mutum ya zage ka yanzu nan, ba wuya da mutuncinka da komai zai zage ka. Ba mu ɗauki mutuncinmu a bakin wa komai ba. Annabi cikin tarbiyyar da ya ba mu yana faɗi, inna arbar riba, mafi ribar riba, ya ce irdu akikal muslim, cin mutuncin ɗan uwanka wa. Amma yau mutuncin ƴan uwanmu ya zama arha. Mafi ribar riba, wanda annabi da yake bayanin mafi sauƙin riba ya ce mai sauƙin zunubi kaman ka tara da mamanka. To Allah ya kyauta. Wannan yasa manzon Allah alaihi salatu wassalam ya hana mu hasada ma juna, ya hana mu tabagud wala tabagadu, ko ba haka ba? Ba kiyayya, ba juyawa juna baya. Abu na gaba, annabi ya gina society sa akan al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, umarni da kyakkyawa da hanawa mummuna, akan wannan ya gina. Dama Allah ya ce wal takum minkum umma yad'una ila khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna anil munkar. Anan al-Imam Tabari ne yake cewa a cikin tafsirin sa, mu koma juz'i na 6 shafi 319, sai yake cewa ay kunu ummatan qa'ima bi hadha al-fard al-azim, ku tsayu da wannan farilla mai girma, kada ku dinga wasa da wa'azi. Al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, ya ce al'amari ne farilla mai girma, ya ce li tabqal ummatu salihah wa musliha, dan al'umman ta zamto ingantatta kuma mai kawo gyara. So ni da kai duka ana so a cikin al'umman nan aiki biyu: na ɗaya, ni in gyara kaina; na biyu kuma in dinga ƙoƙarin in kawo gyara. Ɗazun nan nake sharing wata magana ta Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu a Facebook, yake cewa cin amana ne mutum ya dinga shiru game da ɓanna wai dan a ce shi ba ruwan shi da shiga rigima. Ni ba ruwana, ni bana magana akan komai, bana magana akan a zo a yi ta shirka gum, a yi ta bid'a gum, ɗabi'u ga sunan sun lalace gum, wai kai ba ruwanka. Kuma wallahi abin da ya ja hankali na, saboda na ga wata mata wata rana a Facebook ta kafe hoton wani daktan malami, sai take cewa malamin nan na burge ni, Najeriya duk a gama rigingimu ba za ka taɓa jin bakinsa ba, gum. Yabo take mai ko suka? Ba yabo ba ne. Malam ya ƙara cewa kuma a zamani irin wannan gaskiya ne, domin duk wanda ya kalli zamanin nan shirka ta yaɗu, bid'a ta yaɗu, ɓanna ya yaɗu, a ce kuma kai ka zaɓi yunwa shiru dan kar a ce wai kai mai magana ne ko ka shiga abin da ba ruwanka. To in ko har kowa ya shiru, shi yasa da zan yi sharing magana sai na ɗauko wata magana ta al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, wanda almajirinsa ne yake mai tambaya. Al-Imamu Ahmad ya ce, malam, wani lokaci muna so mu yi bayanin marwaita ingantattu da kuma wanda ba ingantattu ba.
Amma sai mu dinga tunanin kada mu giba, kada mu ci nama, kada a ce muna sukan malamai. Ga kuma malamin nan na ɗauke da wata guba da zai cutar da al'umma. Al-Imamu Ahmad sai ya ce, iza sakatta anta wa sakattu ana, mata ya'rifu al-jahilu sahiha min as-saqimi. Yace yanzu kai in kai gum, ni ma na yi gum, ya ce yaushe jahili zai gane abu mai kyau da mara kyau? Yanzu in kowa ya zaɓi shirkan nan da ake da bid'an nan da ake, ai shiru, to sai duka muka yi shiru. Dan Allah, me makoma al'umman nan? Ba mai nasiha. To Annabi sai ya gina mujtama ɗinsa akan al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Abu na gaba, muharabatul fasadi wa zulm. Annabi yana yaƙan zalunci da banna. Na daga cikin inda muka samu matsala a society mu yau, kin aiki da wannan tarbiyya ta Annabi. Shi Annabi, ka gane shek, wallahi tallahi ko gidansa ne aka yi laifi sai ya ɗauki mataki. Akwai lokacin da ya kaurace wa matansa ya koma masallaci wata ɗaya. Lokacin da Imra'atul Makhzumiyya ta yi sata, sai aka yi mitin, aka ce bai kamata a yanke mata hannu ba, yar babban gida ce. To wa zai je belin? Sai aka ce kai Usama tafi. Usama ya ɗauka wurin wasa ne, dan ya ga Annabi na wasa da shi, wasan kaka da jika. Sai ya zo ya samu Annabi, ce wani abu nake nema wurin ka. Yace me kake so? Yace wannan matar da ta yi sata, Imra'atul Makhzumiyya, a yafe mata, kar a yanke hannunta. Annabi sai ya ɓata rai, ya ce nan ba wasa. Yace yanzu kana so a saryar da haddi daga cikin haddojin Allah, ya kai Usama? A tashfa'u fi haddin min hududillah? To a nan ne yayi wata magana da ya kamata mu rubuta ta da ruwan zinari. Sai ya ce na rantse maka da Allah, ku ji ƙarfin musulunci, law anna Fadimata binta Muhammadin sarakat laqata'a Muhammadun yadaha, equality before the law. Yace na rantse maka da Allah, da Fadima diyata za ta yi sata, diyata wacce na ce tsoka ta ce, haka ya faɗa, kuma da gaske tsokar sa ne, ko tafiya take, tafiyar ta bai kuskure tafiyar manzon Allah. Kalanta da ka kalli Fadima wallahi kaga Annabi, kuma za mu je lahira kowa zai gani. Kana ganin Fadima wallahi kaga Annabi Muhammadu sak, tafiyan ta bai kuskure tafiyar manzon Allah. Da ta tashi haihuwan yara guda biyu, Hassan da Husaini, su kuma sai suka gado Annabi, ɗaya daga kai zuwa kugu, ɗaya daga kugu zuwa kafa. In ka ɗauki ɗaya ka ɗora kan ɗaya, ka tada Annabi. To haka, amma da irin wannan darajar da irin wannan kimar nana na Fadima, ya ce ko ita ta sata wallahi sai na yanke hannunta. Kaga doka? To a yanzu shek, idan aka yi sata, iyaye sai su tsaya bakin rai bakin fama, yaron su mai gaskiya ne. Ta sai da gado, ta sai da kaza, ta sai da kaza dan ta fanso yaronta a state CID. Ba ma yadda da laifin yaranmu. In namu ne ya laifi, bawa ba laifi ba ne. In namu ya laifi ba laifi ba ne. Shi kuma manzon Allah ya gina society sa ne akan ba a tolerating zalunci ko ya yake. Shi yasa kaga manzon Allah ya ce unsur akhaka zaliman, ka taimaki dan uwanka shine azzalimi ko shi ake wa zalunci. Sabai suka ce kai Annabi, za a koma jahiliya, ka ce mu taimaki ƴan uwanmu ko su suke zalunci ko su ne azzalimai. Annabi sai ya fahimci, okay, su suna da wata shi'ar ne a lokacin jahiliya, sun ɗauka ita yake maimaitawa. Su a lokacin jahiliya yanda suke shine, in kaga ana rigima da ɗan uwanka kawai ka shiga ku haɗu ku kisa. Ɗan uwanka shine azzalimi ko shi ake zalunta, taimake shi kawai ku kisa. Shine kaji mai waƙa yana cewa la yasaluna akahum hina yandibuhum fin naibati ala ma qala burhana. Ba sa tambayan ɗan uwansu ya kawo hujja in ya nemi agaji. Wane a zo a taimake ni, kawai za a zo. Waye da wa kake faɗa? Da wane ne? Sai a haɗu sai a kashe shi. Shine kaji suna faɗin wa hal ana illa min guzayyata in gawat gawaitu wa in tarshid guzayyatu arshudi. Ni ba kowa ba ne sai ɗan kabilan Guzayyawa. In Guzayyawa sun shirye na shirye, in sun hallaka ma a hallaka tare. To wannan shine shaɗin su. Yau kuma sai ga annabin rahama na cewa wai ka taimaki ɗan uwanka shine azzalimi ko shi ake wa zalunci. Sai sahabbai suka ce a'a, nansuruhu in kana mazluman, za dai mu taimaka mai in shi ake zalunta. Fa kaifa nansuruhu in kana zalima? Amma ya za mu taimaka mai bayan shi ke zalunci? Sai Annabi ya ce ba ku fahimce ni ba ne. Takuffuhu ani zulmi Fadhalika nasruka iyyahu. Ka hana dan uwanka zaluntan wani shine taimakon da zaka mai. Yanzu idan ka zo kaga dan uwanka na cutan wani, ka hana shi. To kaga yanda Annabi ya dora society sa, la darara, hadisi ne hasan, ba cuta ba cutarwa, haka ake son society ya zama. Kuma akan wannan manzon Allah ya tarbiyyanci sahabbai. Yan uwana musulmi, mu matsa gaba, mu duba a gurguje namadij amaliyyar na tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a cikin sunna. Ina so duka mu tuna hadisin balaraban ƙauyen nan wanda yana Bukhari yana Muslim. Za ku tuna wani balaraban ƙauye da ya zo masallacin Annabi sai ya tsula fitsari ko? Sahabbai sai suka far masa. Kai da rainin wayo ne, a masallaci za ka yi fitsari? Annabi ya ce da'uhu, ku ƙyale shi. Malam ƙarasa. Annabi a masallacin ya ƙarasa, ce malam ƙarasa. Ya ƙarasa. Sai da ya gama Annabi ya ce to ku ibo ruwa. Mu ibo ruwa ko ya ibo ruwa? Ya ce ku ibo, ku ibo ruwa, ku je ku zuba. Amma fa Annabi ana ganin shi yana fitsarin nan ko aka ce a bar shi. A ibo ruwa a zuba. Ya ce kar ku hantare shi. Ka ƙarƙashin wannan malamai sun fitar da darussa na tarbiyya da yawa. Daga ciki uzuri ga wanda yake bai sani ba. In har mutum bai san abu, kamar uzuri. Na biyu, kar ka cutar da ɗan uwanka. Tsawa ga mai fitsari ya firgita yana iya kamuwa da ciwon zuciya. Ya matse wannan fitsarin, ya matse, zai iya cutuwa a bladder. Na uku, in fitsari ya fara zuwa riƙe shi na da wuya, to zai ɓata ko ina a ina a masallacin. Da a ɓata ko ina da a ɓata portion ɗaya, wanne yafi sauƙi? Gara portion ɗaya. Abu na gaba, a nuna mai kyakkyawan hali. Duk wanda ya laifi a karin farko a mai uzuri, tunda ba ɗabi'ansa ba ne. Na gaba, a bari a karantar da shi. In ya yi karatu ya ƙara yi, to kaga yanzu ya zamo wauta ne, ganganci ne. Amma yanzu tunda bai sani ba, ku bari a masa karatu. Abin da ya fi komai girma a cikin hadisin shine kawai tausayi. Annabi na san yana musu, ni mai tausayi ne, ni mai rahama ne, ba mai doke-doke ba, kashe-kashe. Tausayi, jin kai da kuma rahama, da kuma a karantar da mutum cikin hikima. Mu koma wani matashi ne, akramakallahu, ruwayan nan tana nan cikin Musnad na Imam Ahmad, Al-Albani ya inganta ta. Da ya zo ya musulunta, sai ya ce wa manzon Allah, Annabi, ina neman wata alfarma in dai ana so ne musuluncin nan. Ce to me kake so? Ya ce ni dai lalle ina so a ban dama zan yi zina. Ce za ka yi zina? Ya ce a musuluncin kuma. Ya ce yawa, in dai ba zinan bari. In shigo ko in tafi? To yanzu ka kai ne mutum ya zo maka ya ce ina so musulunta amma zan ci gaba da zina. In shigo ne ko in tafi ana? Me za ka ce mai? Amma fa zai ci gaba da zina in ya musulunta. Musulmi mai zina ai ya fi mushriki mai zina ko? To ya zo ya musulunta yana musulmi yana zina. Muna fatan a hankali wata rana ya fi ya je ya ci gaba da rayuwa kanwa. Mai zina in ya mutu yana zina a musulunci, mai sunansa, kafiri ko musulmi? Ana mai fatan rahama? Ana mai fatan rahama. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna zalika. Amma in ya mutu akan shirka akwai fatan rahama? A'a, fa ma tanfa'uhum shafa'atu. Amma da Annabi ya tashi a nan sai ya ce akramakallahu, atardahu li ummik? Dan Allah, zinan nan da kake so kai, ko zaka so ai da mama? Yace maman wa? Yace a mamanka. Mamanka. Yace da Allah Annabi abin magana ai in kashe mutum. Yace to atardahu li uktika? Zaka so ai da kanwarka? Yace kanwar wawai? Ce ne kanwanka mana. Yace dan Allah Annabi a bar maganan nan, a bar maganan nan, mutum ya zana kanwa na yadda damuwa. Yace to atardahu li binatika? Zaka ga musu ai zinan da yakka ta cikinka? Yace Annabi a bar maganan nan, bar maganan nan. Yace to ai wacce kake so a baka dama ka yi zinar ita, mamar wani ne, yar wani ne, kanwar wani ne. Yace kuma wallahi Annabi haka ne. Sai ya ce malam zo. Annabi sai ya sa hannu sai ya dafa kirjinsa sai ya ce Allahumma tahhir qalba waghfir dhanba wa hassin farja. Allahumma ya Allah, tahhir qalbahu, ka tsarkake zuciyar bawan Allah nan, waghfir dhanbahu, Allah ka gafarta zunuban wannan bawan Allah, wa hassin farjahu, Allah ka kange farjinsa, Allah ka tsare al'aurarsa. Yace wallahi sai na ji kaman An cire min ƙaunar zinan, sai na ji gaba ɗaya bana son kuma zina. Addu'a manzon Allah ta yi aiki nan take. Ka ji inda yake tarbiyya? Shi yasa kai a matsayinka na mai tarbiyya, in al'umma suka zo gabanka, kowa zai zo da hali irin nashi. So ake ka tsaya kai studying individual differences na ɗalibanka. Wannan da me ya zo? Wannan yaron na lura shi akwai riya. To yanzu babban aikin da ke kaina in koya mai ikhlasi. Wannan yaron kuma da aka kawo gabana, na lura yaro ne wanda yake mara gaskiya. Da an aje pencil sai ya sace. Yanzu aiki ne babba na nisan tashi daga sata ya zama mai amana. Wannan kuma bai da kunya, ko ka girme shi sai ya zage ka. Ni kaina bai banni ba. To yanzu babban aikin da ke kaina, ya za a yi wannan yaron ya zamto mai mutunci, mai tarbiyya, mai sanin girman wa na gaba. Wannan yaron shi kuma da ya zo yana da hankali, yana da komai, amma bai gane karatu. To wani taimako shi kuma zan mai kafin ya bar gabana ya iya wa? To wannan fa shine aikin malami da aka bashi ɗalibai, ya duba matsalan kowanne kafin graduation, ya tabbatar kowanne ya fita da magani. To amma yau sai a kawo maka yara, sai kowa ya tafi da cutarsa. Ba ku lura ba? Sai ka ga har haddan Qur'ani yara sai su yi, amma kowa da waransa da cutarsa. Yaron nan dai mai son mata har yanzu dai mahaddaci ne, amma hoto da mata, runguman mata. Malamin bai yi abin da ya kamata ba. Aramma ne amma mai son zina. Ko kuma kaga wani aramma ne amma yana shaye-shaye. Ko ba ku da irin sabadarawa? Aramma ne mahaddacin amma yana shaye-shaye. Wallahi in ba ku sani ba, ni na sani. To kaga yanzu tarbiyyar bata samu ba. Aramma ne amma jiya a gidajen ƙwallon nan da aka yi jiya duk da su har aka yi sallar isha'i ba su je ba, kuma mahaddacin Qur'ani ne, sallah ta subuce shi, kuma an ce ya gama hadda, ya gama ruwayat ma, amma har yanzu bai san muhimmancin wa sallah ba ma, bai san muhimmancin lokaci ba da zai zo na yi azkar. In kai haddan Qur'ani da ruwayat, to kai Riyadu Salihin ne, ko ba gaskiya ba? Kai Bulugul Marami ne, kai Bukhari ne, akwai kana buƙatar lokacin nan kai utilizing ɗinsa. To amma shi annabi za ku ga ko da me ka zo zai iya fuskantar ka. Ku tuna abin da Ibn Hisham ya kawo asira. Mutum ya zo ya samu annabi ya ce, na ji labarin an ce aljanu sun shafe ka, aljanu sun shafe ka, kana zagin gumaka. Saboda haka ni boka ne ƙwararre, na zo ne in ma magani. Daga yau in Allah ya yarda, ni nace in Allah ya yarda, ka rabu da wannan cuta. Ya gama duk soki burutsun shi, wallahi annabi na jin shi. Dan ana so ka koyi husnul istima, kyakkyawan saurare. Ka san wani mutum ya iya shi dai ya faɗa, amma kai in zaka faɗa sai ta surutu, ba zai ma baka kai magana ba. A'a, ka koyi husnul istima. In mutum na yi, annabi ya ji shi, da ya gama ya ce ka gama, ya ce na gama, sai ya ce to zan iya magana? Ya ce bismillah, kai magana maza ba zan fara aiki yanzu, za a ma magani, ai ba za ka ƙara zagin gumaka ba daga yau. Annabi ya ce innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inuhu wa nas, daga muqaddima ya ce a'id alayya kalamaka haza, maimaita mun larabcin nan, me kace? Annabi bai fushi ba, ya ce innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inuhu, ya mai muqaddima khutbatul haja. Daga muqaddima shek shi ba a je Qur'anin ba ma ya ce kai, na ji haukan mahaukata kala kala, kai ba mahaukaci ba ne. Na ji waƙan mawaƙa iri iri, kai ba mawaƙi ba ne. Ya dinga magana ya ce na rantsi da Allah, wannan maganan da kake yi daga Allah ne, ban hannunka makan waye ana musulunta. Wanda ya zo yawa annabi maganin bokanci da izgili ya zo, sai gashi ya bige da musulunta, an yi maganinsa, an mai magani. To haka fa ake so, ko da mai mutum ya fuskanto ka, zaka iya fuskantar shi. Mai da'awa kenan, tarbiyya kenan. Annabi ya masa magani, ba a tsaya nan ba, ya ɗauki kusan awaki guda 100 100 ya bashi. Mutumin da ya je ya hau saman dutse a garinsu ya buga ihu, ku zo! Mutanen garin suka zo, ya ce ku kalli can, me kuka gani? Suka ce awaki. Ya ce to ku ruga wurin Annabi Muhammadu, shi ya bani, ku je ku musulunta ya baku. Ga kyauta, ga karamci, ga haƙuri, ga juriya, ko ba gaskiya ba? Ga ihtimali. Ihtimali shine iya shanye abubuwa. Duk yana daga cikin tarbiyyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi fa yana iya ba da lokaci a tattauna. Wata mahaukaciya mai ɗan matsala a tana taɓin hankali fa, Hadisi na cikin Ash-Shama'il Muhammadiyya da Al-Adab al-Mufrad na Bukhari. Sai matan da ta ce, "Manzon Allah, ina son ganin ka." Yace, "Yanzu?" Tace, "Eh, a wuri kaza nake so mu haɗu." Yace mata, "Zan zo." Kaga tawadu. Kuma annabi ya je wurin, ya ce, "Me matsalan ki?" Ta faɗi matsalan ta, annabi ya biya mata bukatan ta, ya gaba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Tuna hadisin Khawla bintu Sa'alaba, ta samu manzon Allah ta kawo ƙarar mijinta, annabi ya bata lokaci ya saurare ta, sallallahu alaihi wa sallama. Tuna hadisin Zainab matar Abdullahi dan Mas'ud, ta samu manzon Allah da matsalanta, annabi ya bata lokaci ya ji matsalanta, ya saurare ta, ya biya mata buƙata. Annabi talakawa cikin sahabbansa in ba su da lafiya sai ya je gaishe su. Kai mai cutar da shi ma, wani yaro ba Yahude makwabcinsa ya kwanta rashin lafiya, annabi ya je gaishe shi. Ya daga ya ce, "Kai nake gani?" Ya ce, "Ni din ne." Annabi duk cutar wanda yake mai ya kawo da kai. Annabi ya ce, "Ina ma tallan musulunci, ka musulunta." Yaron ya ce a baban yaron na tsaye, Sheikh Usaimin a sharhin Riyadus Salihin ya ce shi baban ya musulunta. Ya kalli yaron ya ce, "Kai da'a ga Annabi Muhammadu, kai ma ka shiga musuluncin nan yadda na shiga." Yaron sai ya kalmar shahada. Yana gama kalmar shahada, wallahi sai ya mutu. Manzon Allah ya fita yana cewa, "Na gode wa Allah da ya samar da shi daga wuta." Wannan fa shine manzon Allah, shine fa tarbiyya irin ta Annabi Muhammadu. Gab da mutuwa ma manzon Allah bai ɗeba wa tsammani ba, yana so sai ka shirya, sai ka rabauta. Ku tuna abin da ya faru tsakanin shi da Abu Talib. Abu Talib na gadon mutuwa, Annabi ya tsaya kansa yana, "Ya am, qul la ilaha illallah, qul la." Haka ake son mutum ya zama mai san alkhairi ga al'umma. Jama'a, mun fahimta? Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda al-Imam Malik ke faɗi cewa as-sunna ka safinati Nuh, ita sunna kamar jirgin ruwan waye? Sai ya ce man rakibaha naja. Allah ya ji kan al-Imam al-Auza'i. Al-Imam al-Auza'i yake cewa alayka bi athari man salafa wa in rafadaka an-nas. Na hore ka da ka bi tafarkin magabata ko da kowa ya kyamace ka. Wa iyyaka wa ara ar-rijal, a hirdinka da biye wa ra'ayin mazaje. Sai ya ce wa in zakara fuhu laka bil qawli, ko da sun kayata shi da magana. Abdullahi dan Mubarak, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, yana magana game da isnadi, wanda babu sunna in ba isnadi. Yake cewa al-isnadu min ad-din. Isnadin nan addini ne. Me yake nufi? Saboda da shi ake tsara sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ƴan uwa musulmai, gaba na gaba na karatunmu, wanda daga shi sai gaba na kusa da ƙarshe, shine ina so yanzu ne tsokaci game da as-sunnatun nabawiyya wa tarbiyatul auladi wal ajyal. Sunnar Annabi Muhammadu da rawar da take takawa wurin tarbiyyan yara da kuma generation baki ɗaya. Jama'a, mun lura a ƙarƙashin wannan akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin sunna da tarbiyya, don ita sunnan ma ce ta ƙaƙaba mana dole mai tarbiyyan yaranmu. Domin a hadithi ne tabbatacce daga Annabi, manzon Allah yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, a ruwayar Bukhari da Muslim. Dukkan ku makiyaya ne, kowa Allah zai mai tambaya game da kiwon da ya bashi. To na ɗaya, as-sunnatun nabawiyya, ita sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tu'assisu at-tarbiyata min al-mahdi, ita take shimfida tarbiyya tun daga zanin goyo. Zan tabbatar mana da wannan don mu gane cewa sunnar Manzon Allah wato ba ƙaramin gudunmuwa ta ba mu ba wurin tarbiyya, sai dai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Misali, bari mu fara tun daga kafin ma kai aure, ko tunda ana maganar tarbiyya, mu je tun kafin wa ma sai aka ce ka zaɓi mata ta ƙwarai. A sunna ya zo ko ba sunna ya zo ba? A ruwayar Bukhari da Muslim, Annabi ya ce tunkahul mar'atu li arba: limaliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha. Sai ya ce fazfar bi zati din, ka zaɓi ma abociyawa. Ku duba zaɓin Annabi. A sunna an maka zaɓin mata wacce? Matsalar da muke samu yau, mutum ba addinin ake kallo ba. Ni dai wallahi shek, da yawa daga cikin mutane da za su ce min da Allah da Allah suna son a nema musu matan aure, to za ka samu cewa in sun gama maka bayani duka duka sai su rushe bayani. An fahimci abu Hausa na su rushe bayani. Zai ce maka malam mai hankali, mai addini, mai kaza, duk in ya gama sai ya ce maka amma fara doguwa. Kaga ya rushe magana. Ya zo maka asalin me yake so, fara doguwa, duk addinin da ya faɗa duk ƙarya yake yi.
Inda za a samu faran kuma doguwan gwargwadon iko, ka haɗa shi da ita, ko ba addinin, za ka ga sun fahimci juna. Auren sha'awa muke. Wani zai ce maka, malam ta Allah, mai hankali, mai addini, mai sanin ya kamata, amma ɗan duma-duma, dan ta gidan siririya ce, yanzu ina son katuwa. To wannan katuwan ya rushe duk abin da ya gaya maka a baya. Ina tabbatar maka, in za ka ɗauko mai imanin sahabbai mata, ba zai aure ta ba, saboda bata cika wannan sharaɗin ba na abin duniya da yake so. Ina ne Annabi ya kawo wa'innan a matsayin criteria? Akwai cewa ya fazfar bi zatid din. Amma da yawa yanzu mun koma muna bibiyan wani abu daban wanda ba shi aka ce mu kalla ba. Tun daga nan tarbiyya ke samuwa. Matan ma me aka ce? Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Mutum ya zo neman aure, an yarda da ɗabi'unsa da addini, a bashi aure. To yanzu ba akan wannan ake yi ba. Ina so mu lura da maganar Ibn Qayyim a cikin Tuhfatul Mawdud, yake cewa wa inna min a'zami asbabi salahil abna'i salahul ummahat. Daga cikin babban abin da zai gyara maka yara, shek, gyaruwan uwarsu. Uwa, suna cewa al'ummu madrasatun, iza a'adadtaha a'adadta jilan tayyibal a'raqi. Ita uwa makaranta ce, in ka gyara ta to ka gyara al'umma. Ku bi ku gani manyan mazaje a duniya, tasirin wane ne? Tasirin uwa ne akan su, ba ma uba ba, uwa. Shafi'i tasirin uwa, Ahmad tasirin uwa, Malik tasirin uwa, Abu Hanifa tasirin uwa, manyan malaman duniya da yawa duka tasirin wane ne? Zaka samu tasirin uwa ne. Tasirin uwa. To shi yasa duk wanda ya kuskure wurin matan aure, to kaman kawai ya kuskure ne baki ɗaya. In dai ka kuskure wurin matan aure, to kawai gaba ɗaya kaman ka gama me? Ka gama kuskurewa baki ɗaya. Allah ya kyauta. An gane wannan, jama'a? Annabi a sunna ya nuna mana wace mata ya kamata mu aura, wa namiji ya kamata. In je gaba a gurguje. Al-inayatu bid-difli min lahazatil wilada. Ni ina son ma nan mai da mu baya. Tun kafin haihuwa za ka ga sunna tana so ta seta maka yaron. Ɗazu nake ce muku sunna bata ƙyale mu ba a ko'ina, har lokacin tarawa tsakanin miji da mata. Na ce sai da ta ba mu addu'a sai ta koma don kar ta ga tsiraicin mu. Na yi bayani na ɗazu? Wace addu'a ta ba mu? Ruwayar Abi Huraira. Annabi ya ce ina ma da a ce in mutum zai tara da matarsa sai ya ce bismillah, haka ne? Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana amma razaqatana. Yace da Allah zai kaddara a samu ɗa a wannan tarawan, sai ya ce shaiɗan ba zai cutar da yaron ba. Kaga yaron ya samu kariya ta musamman daga Allah, albarkan addu'an nan da Annabi ya ce a yi lokacin tarawa tsakanin baban da maman. Na daga cikin siffa ta bayin Allah mai rahama, ibadur rahman, addu'a rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata. A dinga addu'a Allah ya ba mu 'ya'ya nagari, 'ya'ya nagari, 'ya'ya nagari. Za a ga addu'a annaba, rabbi habli min ladunka waliya, fa habli min ladunka zuriyatan tayyiba, habli min salihin. A dinga addu'a Allah ya kawo zuriya tayyiba. Lokacin da aka haifi yaro, manzon Allah za ka ga ya bashi kulawa. A nan ban so na kawo hadisin Ummu Sibyan, saboda Albani ya inganta shi daga baya kuma ya janye ya da'afa shi. Shine hadisin da Annabi ya ce aka haifi yaro aka mai kiran sallah, aljannan nan mai suna Ummu Sibyan ba za ta cutar da shi ba. Kaga da ya inganta, shi ma kariya sunna ya ba yaro. To amma ƙyale wannan. Zaka samu cewa manzon Allah daga lokacin da aka haifi yaro ya ba shi kulawa ta hanyar tahaniki. Lokacin da aka haifi Abdullahi, yaron Abiwa Talha al-Ansari, Annabi ya mai suna Abdullahi kuma ya mai tahaniki, ya mai addu'a Allah ya tsare shi daga sharrin wa? Daga sharrin shedan. Annabi da kansa yake cewa babu wani yaro face ana haihuwan shi akan tauhidi. Wa ke mai da shi ba Yahude? Iyaye. Wa ke mai da shi ba Nasare? Iyaye. Kai dai Allah ya baka shi mai kyau. In ka ga yaro ya lalace, a hannun wa lalace? A hannun iyayensa ne, su suka ci amana. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, fa abawahu yuhawidani aw yunassirani aw yumajjisani, kama tuntaju albahimatu bahimatan jam'a, hal tuhissuna fiha min jada'a. Thumma qala Abu Hurairah: iqra'u in shi'tum fitrata Allahi allati fatara an-nas 'alayha, la tabdila li khalqillah, dhalika dinul qayyim, walakin akthara an-nas la ya'lamun. Ashe Allah ya halicci kowa akan tsarki. To kar ka yadda Allah ya baka yaro fes kal tsaf, ka zo ka gurbata shi ta hanyar sakacinka. Allah ya ce ku anfusakum Wa ahlikum nara, ku tsamar da kawukanku da iyalanku daga wuta. Shek, babban fasara ne fa yaron ka je wuta. Ala innal khasirin alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim. Yawa, asara ne babba kai asaran kanka da 'ya'yanka a wuta, sun ci tuwon banza kenan. Amma rabauta shine a ce ga kacan aljanna da kai da yaranka, wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad. Wannan shine da kai da yaranka ku je aljanna. Walladhina amanu wa taba'atuhum zurriyyatuhum bi imanin alhaqana bihim zurriyyatuhum wa ma alatnahum min amalihim. Kada ya asara, a dage wurin tarbiyyar 'ya'yan nan. Anas dan Malik ya ba mu labarin yadda aka zo da ƙaninsa mai suna Abdullahi dan Abi Talha wurin manzon Allah. Manzon Allah ya mai tahaniki, ya tauna dabino, ya sa mai damshi abin nan zakin, kuma ya mai addu'a, kuma yaro ya albarka. Abu na gaba, Annabi a cikin sunnarsa ya ɗora mu akan at-tarbiyatu ala tauhid mundu sigari, tarbiyya akan kaɗe ta Allah tun ana ƙaramin yaro. Wannan ina so ne ishara zuwa ga ruwan Ibn Abbas. Ibn Abbas har Annabi ya rasu ma ai bai wuce shekara 16 ba. Har Annabi ya rasu yaro ne ƙarami, ba wani tsoho ba ne misali. Amma lokacin da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina, yawa yana daga cikin ƙananan yara ma da bai samu daman yin wa hijira ba, ƙananan yara. Amma Annabi ya zo da shi yana ce mai, ya gulam, haka ne, ya kai yaro, inni wa'allimuka, zan koya maka wasu kalmomi. Yarintan shi bai hana Annabi ya koya mai tauhidi ba. Ya ce ihfazillah, ka kiyaye dokokin Allah. Ka ji yaro, ya hafazuka, Allah zai kiyaye ka. Ihfazillah, ka kiyaye dokokin Allah, tajirhu tijahaka, za ka ga Allah yana shige ma gaba. Wa alam, ka sani ya kai yaro, law annal ummata law ijtama'at, al'umma nan da za su haɗu sai sun amfane ka, iya abin da Allah ya kaddara ma za su amfane ka da shi. Kaddara al'umma nan za su taru sai sun cutar da kai, iya abin da Allah ya kaddara maka za su cutar da kai da shi. Kai, Allah fa ya kaddara komai, alƙalami fa an ɗauke shi, tawadan fa ta riga ta bushe. Ku duba yadda yaro ƙarami Annabi ke kwankwada maiwa tauhidi, imani da Allah, samu Allah ne, rashi waye Allah ne, ya kiyaye dokokin Allah. Yanda yake musu tarbiyya kan wannan tauhidi, shek, haka yake musu tarbiyya a wurin ɗabi'u. Tuna hadisin Umar dan Abi Salama, abinci suke ci da manzon Allah, hannunsa na yawo a me, a faranti, a akushi. Annabi ya ce mai, ya gulam, sammillah wa kul bi yaminik wa kul mimma, ya yaro, ka ce bismillah, ka ci da hannun dama, kuma dan Allah nan gaba ka dinga cin gabanka, kar ka ci gaban wani. Yara ƙanana ne Annabi ke basuwa tarbiyya. Duba Hassan dawa, manzon Allah bai gushe ba tare da su yana ba su tarbiyya, wallahi sai da suka zamto shugabannin matasan gidan aljanna. Al-Hasanu wal Husainu sayyida shababi ahlil janna. Duba Yasa Fadima, bai gushe ba yana ba tarbiyya sai ta zamto sayyidatu nisa'il alamina, shugabar matan wa duniya duka. Duba Mu'azu dan Jabal, duba Mu'azu, manzon Allah bai gushe ba yana bashi tarbiyya sai da ya zamto shugaban majalisar malaman fiqh a lahira. Shine shugaban majalisar malamai, ba na ƙungiya ba, no, na fiqh a lahira. Dukkan wani malamin fiqh zai zo ƙarƙashin Mu'azu dan Jabal ne. Duba Abu Huraira, haduwar shi da manzon Allah dududu fa shekara 3, amma shine 001 a cikin sahabbai wurin ruwayan hadisi. Duba Anas dan Malik, yawo Annabi hidima ne dududu shekara 10, amma shine namba na uku. Abu Hurairata yalihi Ibn Umar wa Anas wa Aisha Nabi. Duba Aisha, ƙaramar yarinya, Annabi lokacin da ya aure ta ma ta yi yarinta da yawa, ba za ta yi tarewa a gidan miji ba. Sai da ya hijira ya je Madina fa, kafin lokacin ta ɗan yi kwari, wai ta kai shekaru nawa? 9 kafin ta tare. Amma duba, namba na huɗu take ɗauka cikin sahabban manzon Allah da suka fi kowa ruwayan hadisan manzon Allah. Duba yadda Annabi ke tarbiyyar matasan nan. Dukkan mutum bakwai da ake ce musu almuksiruna duka matasa ne. Tarbiyyar waye wannan? Karka maganan filin yaƙi fa, in ka je nan ma zaka ga irin tarbiyyar da ya ba su na jajircewa. Dan Allah ɗauki kawai Anas ibn Nadr, Anas dan Nadru, duba abin da yayi na bajinta. Yace manzon Allah, a wannan yaƙi da ake fafatawa, wai in aka kashe ni ina zan je? Annabi ya ce masa me? Aljanna. Yace na rantse da Allah kamar ina jin kamshin aljanna ma ta bayan dutsen can. Sai yana haka yana shinshina, ya ce kamar na fara jin mawa, tun bai shige ta bai fara jin kamshin ta. Dabino yake ci, Ya watsar da su, ya ce in na ce in gama cinye su ma aljannan ta yi jinkiri. Ya watsar da su ko ya fuskanci arna. Aka dinga yaƙi, yana sara suna sara, yana sara, ya samu shahada kuma ya tafi aljanna. Haka za ka ga, duba su Talha ɗan Ubaidillah, duk za ka ga jarumai ne. Duba su Hamza, wannan jarumtan da suke a daji, a dawa, a harkan daba, da suka musulunta, ina suka juye ta? A cikin musulunci. Duba Sayyidina Umar, Abu Hafs da ake magana, wani lokaci akan fasara ce baban Hafsa, amma dai Hafs zance mafi inganci tarkim ne, tarkim ne na Hafs. Hafs in aka ce Hafs ismu ne min asma'il asad, sunan zaki ne, saboda jarumtan shi ne ake ce mai Abu Hafs, baban zaki. Amma duba Sayyidina Umar yanda Annabi ya canza shi. Ku tuna lokacin da ya zo gidan ƙanwarsa, tana gidan aure fa. Manzan Umar ya ganta tana karatun Alkur'ani tare da mijinta. Ya ce wa mijin, ka ɓata min ƙanwa. Me ya ɓata ta? Wai ta musulunta. A lokacin bai musulunta ba, yana ƙin musulunci. Kafin ka ce kwabo ya kai mai duka, ya fasa mai kai. Ta taso, ya za ka zo gida kana cin mutuncin mijina? Da ya shara mata wani mari da faɗi. Da kansa in ya tuna wannan abin yana nadama. Amma yau sai gashi ya musulunta, Annabi ya canza shi kaman ba shi ba. Yau da Umar muke koyi. Umar wanda yake marin mai karatun Qur'ani, Umar wanda yake hana ayi sallah, yau Annabi ya canza shi, ya damo da su muke koyi. Ai sahabbai dai su ce kafin mu haɗu da kai, a'a, tuna Aqra ibn Habis. Hassan ya zo wurin Annabi, Annabi ya ɗaga shi sai ya sumbance shi, ya ce wai kuna sumbantan yaranku? Annabi ya ce ƙwarai. Ya ce ina da yara irin wannan guda 10, ban taɓa sumbantan kowanne daga cikinsu ba. Annabi ya ce to ka dai sani, daga cikin bayi Allah na tausayi masu tausayi ne. Wannan tarbiyyar manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa sallama, dasa imani, dasa ɗabi'u. An tuna wannan jama'a? Ga haƙuri. Anas dan Malik ke ba mu labari, ya ce na wa Annabi hidima shekara 10, bai taɓa zagi na ba. Yanzu dan Allah a kwaru majalisa ina ne za a ce ga wani gida da ba taɓa zagin yaron gidan ba, ko ta ɓangaren baban ko maman? Karanci mace a yanzu ta zagi yaronta a rana sau biyu, da safe da kuma me, da yamma. Karanci kenan, in ba ta sau uku ba. Ya ce wallahi bai taɓa zagi. Ya ce akwai ran da Annabi ya aike ni, na je na tsaya cikin yara ina wasa, sai na ji an dafa kafaɗa na ta baya. Yace sai na juya na ga waye, wallahi sai na ga manzon Allah ne. Yace nan ka tsaya, sai ya dariya, ya ce maza ka je. Wanda inda irin yaran mu ne nan, kaga babanka ya aike ka tsaya wurin wasa, ka ji ya dafa kafaɗan ka ta baya. To mu a yau in ma ba mu cafko ba, za a ga mun kai cafkan, sai mari sai kaza. Tarbiyyar mu babu taladduf, ba tausayawa. Ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyya ba. Malam yana mun ishara zuwa ga lokaci ko? To sai ta'limus sala ba'da sigari, munzu sigari, koya ma yaro sallah, addini tun yana yaro. Yanzu ba ga mu nan ba duka mun zo masallaci jama'a. Eh, da so samu ne kamata ce kowa ya kamo hannuwa ƴaƴansa ya zo da suna, haka ya kamata. Kai akwai karatu mu je, manyan ma ka ce kowa ya dawo gida da wuri, za a yi muhadara. Dan duk abin da za mu yi mu in ba mu tarbiyyar yaran ba, mun tufka mun warware. Ku duba manzon Allah yake cewa muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'i sinin. Ku umurci yaranku da sallah in shekara 7, ku dake su a shekara nawa? A shekara 10. Daga shekara 10 za a yi dukan yaro. Yace kuma ku raba tsakanin su wurin kwanciya, tarbiyya ta jinsi kenan. Ba a barin ƴaƴa maza da wa kai, ko mazan ne zalla. Wallahi malam, mazan ma zalla a raba su, suna luwaɗi, sai su je suna gugan junansu. Fitina ce zamani ta zo da ita. Manzon Allah yana da salo. Wannan shine gaba na ƙarshe saboda yanayin lokaci. Salo daban-daban wurin tarbiyya, zan shafi kan wannan gaban ne. Daga ciki at-tarbiyatu bil qudwa. Za ka ga Annabi yana leading by example. Abinda aka rasa kenan. Sheik, ka san da yawa yanzu za mu tura yaran makaranta, mu ba karatun. Ni na kasa gane yadda za a yi yaran mu su gane wannan abin da muke so mu ganar da su. Ka kama shi kai ta mai duka, bai je islamiyya ba, kuma ya fi ka iya fatiha. Shi yaron da kake duka, ka gane, wallahi ya fi ka iya fatiha mai kyau, ya fi ka karatu, kuma kana dukan shi wai bai je ina ba, gara shi ba. Kun ga wannan gaban, Mu iyaye mu dinga yin karatu. Muhadara ce mun yi ta wurin awa 2 kwanan nan bayan sallah. Mahimmancin neman ilimi ga magidanta. Na ba da misalai da yawa a wancan muhadaran, ana iya bibiyan kasa ɗin, amma kaga Sayyidina Umar da shi da makwabcinsa wakiltan juna suke makaranta. Wannan ya je kasuwa, wannan ya je ina. Ba su yadda gaba ɗaya su tafi kasuwa ba makaranta ba. Mun ba da misali, baban Sayyidina Abubakar da furfura fara, bai da bakin gashi ko ɗaya musulunta, amma sai da ya nemi ilimin addini. Annabin kanshi a shekaru 40 aka bashi annabta, amma sai da ya karatu. Abubakar ba yaro ba ne lokacin da annabi ya zo, sai da ya karatu. To dole ne mu iyayen mu dinga tarbiyya bil qudwa. Shek, ko ka san cewa wani lokaci mata su suke koya ma yara sata ma da rashin mutunci? To ya za a yi ba ma tarbiyya ta hanyar ba da kyakkyawan abun wa? Shi kuma annabi cewa Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, kuna da kyakkyawan abun koyi wurin annabi. Leader ne kuma yana leading by example. Yau yanzu wato za a aiki yaro da kuɗi, ka je wurin babanka ka anso kuɗin cefane, zai baka 500. In ya anso 500 ɗin, a ce mai ga yanda zai kashe, ya rage canji kuma ya kawo. Wani lokaci maman za ta ce wa yaron, babanka na bacci ko idon shi biyu? A yana bacci. Ka je cikin hulan shi ka ɗauko min 500. Tsora ka je kai motsi ya tashi. Yanzu wa ke koya ma yaron sata? A gaban yaran take zagin baban. Me za su yi a gidan miji in sun yi aure? Zagin miji. Da yawa ba ma tarbiyya ta hanyar mu mu zama kyakkyawan abun wa? Abun koyi. Ba haka annabi ya faɗa, zana gaya mana yanda ya kasance shi. Ko ka taba ji a wani hadisi ingantacce an ce ga wani abu da annabi ya hana shi ya je yana yi? Ba za ka samu ba. Duk abin da ya hana ya riga kowa nisantan shi. Mu kuma yau muna yin abin da muke hanawa. Kuskure ne. Duba fa, Nana Fadima, annabi ya aurar da ita ko shek, tana gidan wa? Miji, amma ta aiko ta ji labarin ya samu ganima da bayi, ta ce don Allah a bata bawa ɗaya ya dinga mata aiki a gida, tana nika hannunta ya kanta. Annabi ya ce a ce mata zan zo gidan. Ya zo cikin dare ya same ta har gida, ya ci gaba da bata tarbiyya. A yau da mun aurar da yara ba maganar tarbiyya. Kai wani ma tun kafin ya aurar da yaran ma sun fita daga custody. Mazan dawa ba ya damu da yaran ba, amma wallahi malam, annabi tana da auren ta ya bi ta har gida. Ya fada cikin ɗaki bayan sallama. Suka zabar za su miƙe, ya ce makana kuma stay where you are. Ku tsaya inda kuke. Ba kai ba matanta ba ne? A kai ba mijinta ba ne? Ke ba matansa ba ne? Ku tsaya inda kuke. Suka kwanta inda suke, annabi ya shiga tsakiyar su ya miƙar da kafa. Ya ce na ji labarin kina neman baiwa. Ta ce haka ne. To na zo ne in gaya miki abin da ya fi baiwa alheri. Ba kya so? To Ali ya san mace akwai wauta. Ita mace kuɗi za ta yi cewa baba a bani baiwan, ka gane, a bani baiwan. Shi yasa sai Ali ke zunguranta yana mata magana ciki ciki, ki ce muna so a ba mu abin da yafi baiwa. Sai ya ce to in za ku kwanta bacci, subhanallahi 33 ko alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34, 34. Ya ce wannan ya fi alkhairi sama da abakuwa baiwa. ‘Yan uwa musulmi, saboda haka lalle mu dinga tarbiyya, mu muna zama abin koyi. Na so in gaya mana mu dinga yin tarbiyya muna nuna soyayya. Gaskiya wa'insu shek a harkan tarbiyyarsu ba tausayi. Wani fa in zai bigi yaro fa sai ya kulle ƙofa, har maman sai ta fita waje. To me yake so yayi? Kaga kisa kenan. Yaron ba zai fahimci cewa wasu malaman islamiyya ne zai ce wallahi sai na maka duka 100. Haba malam, annabi ma ya hana ai duka 100, sai in haddi ne ta yi tsanani. Wani zai yi dukan ya yanzu kun ga bidiyon da ya trending kwanan nan na wani malami da ya dakiwa, yana sa almajirai suna watsa masa ruwa da yashi. Duba bayan yaron nan ruɗu ruɗu, ba tausayi ba. Haka annabi ya yi tarbiya. Bara'u dan Azibi yake ba mu labari a ruwayar Bukhari, ya ce na ga annabi ya rungumi Sayyidina Hassan, sai ya da ya rungume shi sai ya ce Allahumma inni uhibbu fa ahibbahu. Allah, ina son yaron nan, Allah ka so shi. Annabi wata rana sallah yake, yayi sujuda mai tsawo bai dago ba, can sai ya dago. Sabai suka ce annabi lafiya fa, mun ji tsoro, mun so mu dago kanmu kada ya zama wani ke maka ta'addanci. Yace wallahi yara ne suka hau saman kafaɗa na suna wasa doki doki, sun danne shi, shine na ji kyaman in dago ba su gama morewa ba.
Sai da suka gama wasan su kafin Annabi ya dago. Huɗu ba yake akan mumbari, ya ga Hassan da Husaini, Fatima ta musu wanka, sun shigo masallaci, ya sauko daga mumbari, ya kama su, ya hau da su ina ne? Mumbari, kafin ya ci gaba da huɗu ba. Ƙauna, tausayi, jawo ƴaƴa jika. Yanzu wani nan sai ya tashi har 11 dare yana hira da wata butan shayi. Sun sai kujeru farare, suna zama su yi ta hira har ƙarfe nawa? 11, 11:30. Ba zai koma ba yaransa su gan shi, shi ma ya gansu, ya ji damuwansu, su ji damuwan shi. Shi yasa sai ga tsakanin shi da yaran babu wa ba shakuwa. An ce wasu yaran ma ba san iyayensu ba sai lokacin doka. Tunda an sa doka, kowa dole ya zo na a gida. A dama haka babanmu yake, ba su ma san babansu ba. Kafin su farka bacci ya fita, ba zai dawo ba sun yi bacci. Mayan kuɗi ne shi, bai taɓa yadda ya zo nasu ma gan shi sai in doka aka sa mai na dole. A'udhu billah. Kuma bai yi kuɗin ba. Mu dinga jawo ƴaƴanmu jika, ƴan uwa musulmi, mu dinga nuna musu soyayya da wane? Da ƙauna. Wannan zai taimaka sosai. Akwai magana ta Ibn Battal a cikin sharhin da yawa Bukhari, yake cewa mahabbatu tifli wa taqbiluhu la tunafi jidda fi tarbiyati. Dan kana sumbantan yaro, dan kana ɗaukan yaro kana wasa da shi, bai nuna cewa wai baka da gaske wurin tarbiyya. Wani na ɗauka tarbiyya shine ɓata rai. Da ya shigo gida irin boss. Ina ko ina kuce ne? Kaza kaza, yana ɓaɓɓata rai. Wai ya ɗauka wani ne tarbiyya, wai an ce in kana ɗan sakin fuska za su rera ka. Ita mace in ta so ta rena kai, ta rena ka, ka gane ko shanu ka zama. Kawai in yar iska ce iska ce, in ya kirki ce kirki ce. Ko ba ka ba ne? Ba ɓata ranka ba ne. In mutumiyar banza ce, mutumiyar banza ce. In ta kirki ce kawai ta kirki ce. Kai mu'amala da matanka da yaranka yanda Annabi ya, kawai ka huta. Amma wallahi duk wannan fuske-fusken, wata ta fi kama iya fuskewan. To ni wallahi malam na ji wata tana faɗi. Kai, akwai shaidanu mata ka. Ta ce ita fa wallahi da mijinta suna iya zama wata 6 ba sa magana. Ta ce wallahi yakan ɓata min rai ne wata 6 da shi ba na magana da shi. Wata 6 ba ta magana da shi. Wata ƙawarta, wannan muna ofis suna gefe ina jin su. Kawai ta ce wata 6, wata ta ce wallahi wata 6 mun shayi. Bai mun magana ba, mun magana ba, kuma muna gidan. To sai ka je wai kai kan aure ɓaɓɓata rai, sai ka samu irin wannan. Ta baka wata 6. Ta ce oke, ɓata rai kake yi, to bari na baka wata 6. Ai sai ka riga ta sakowa. Kawai tarbiyya malam, kai tarbiyya irin ta manzon Allah. Ya saki fuska, ya saki jiki, yana zama da matan shi cikin dare su hira, yakan je ya gaishe su ɗaki bayan ɗaki. Kai har tsere yana yi, har wanka yana yi da su. Ba su rena shi ba saboda ya san waye aura. An fahimci wannan ko? To, tarbiyya ta hanyar tattaunawa na daga cikin salon manzon Allah. Ɗazu ba na baku labarin wanda ya zo bai yana so ya zina, kaga yanda Annabi ya tattauna da shi ko? Yawwa, irin wannan tarbiyya, ka tattauna da mutum ka gane matsalar shi. Allah muke roƙo ya mana muwafaka. Ina jin wannan gaba na tasirin sunna wurin sana'anta generations na yi tsokaci a kansu a baya. Ina jin bari mu haƙura da abin da ya samu. Insha Allah ta'ala, abin da na faɗa ya zama daidai, ni da ku duka Allah ya sa mu tarayya cikin lada. Kuskure, Allah ta'ala ya nuna mana kuskuren, ya ba mu ikon wa gyarawa ko? Allah muke roƙo kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka ci. Ina jin nan ya kamata mu tsaya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.